Da take karɓar biliyan 10, yau ya koma 18, 20. Kaga shi ma cire tallafin shi ya ƙara. To duk da ake ba su, in ka zo da ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, me suka yi a ƙasa da za a gani har za a ce an ba wasu jihohi, an ba jihohin Najeriya kan ba ta karɓi biliyan 570? An ka zo Kano ko Jigawa kusa da mu ko Katsina ko Kaduna, me za a nuna ma na biliyan 170 a ciki? Kuma an ce ba albashi a ciki. So kaga ba a ce wataƙila wanda suke zaɓe akwai buƙata a canza tunani wajen zaɓe.
Honorable Muktar Abdulrazak Gora, tun bayan da aka zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, bai yi taro na majalisar magabata ba. An gudanar da wannan taro karo na farko, amma ba a ga fuskokin kusan tsofaffin shugabanni kusan guda huɗu, wanda kuma an ce suna ƙasar kamar yadda rahotanni ya faɗa, ba su halarci wannan taro ba. Illa dai kawai an ga mutum biyu daga cikin tsofaffin shugabannin ƙasa sun gabaci wannan taro, kamar Goodluck da kuma shugaba Buhari. Da ya jawo tsofaffin shugabannin ƙasar suka bijire wannan zama da aka yi, duk da an sanar da su wa'adi da lokacin da za a yi taro?
Abin da ya cewa wasu daga cikinsu wataƙila sun tunani ko kuma sun hango cewa sakamakon taron, abin da furucin da za a yi wataƙila bai daidai da abin da su suke gani ya kamata ba. Misali, in ka ɗau Obasanjo, daga sati biyun nan zuwa yanzu, furucin da yake akan gwamnatin ya kaga ya sha bamban da abin da shi taron ya ba da sakamakon bayan taro, na cewa sun gamsu da tafiya da Tinubu yake yi ta tafi da Najeriya, kuma suna goyon bayansa, kuma suna fatan ba wani abu da zai iya zuwa ya tumɓuke gwamnatin dai ba na demokuraɗiyya ba ne. To kaga in ka duba maganganun da Obasanjo yake yi sun sha bamban da wannan, musamman da yake cewa gwamnati ba ta la'akari da buƙatun mutane, buƙatun da mutane suke da shi a yanzu, ba ta ɗauko hanyar warkar musu da shi ba, matsalolin da suke ciki. Ka fahimce ni? Kaga in ka ce Obasanjo yanzu a wannan sanarwar da shi, to akwai matsala. Wataƙila ba zan iya cewa Gowon ba, amma zai iya yiwuwa. Abin da yasa ba zan iya cewa shi ba, ban ga maganganun da ya yi a kan gwamnatin ba a wannan ɗan lokacin. In ka ce IBB, wataƙila jikinsa, amma ko ba zai zo ba, za ka ga yana ƙoƙarin Abdulsalam ya zo. Duk da an ce da Abdulsalam da Gowon an yi zooming ne, irin abin da aka ce an yi shari'a irin suka wasu Kaduna a dinga zooming, amma duk zooming ɗin da aka yi ba a yi zooming ɗin yadda suke faɗar furucinsu ba da ra'ayinsu akan yadda ƙasar take tafiya. So kaga ba za ka iya cewa, za ka iya cewa wataƙila akwai su ma tunani irin na sun ka ɗau Buhari an gobe yana faɗa da abin da Tinubu yake tafiya daidai ne, domin ɗorawa ya yi a kan tsarin da Buhari ya zo da shi. Ka ko kuskure ne ga Janar Buhari ya faɗa abin da ba wannan abin da aka faɗa na sakamakon taro ba. Shi kuma Goodluck ne na ganin zai iya goyon bayan abin ma da gayya, domin abubuwan da shi take gwamnati ita shi take taimakawa farin jininsa yake ƙaruwa, shi take taimakawa ake ganin ya yi ƙoƙari wajen riƙe Najeriya shi da jam'iyyarsa PDP, domin lokacin sa ya ƙoƙarin shinkafa ta wuce 7,500 ba, bai wuce wata 6 sauka ba ta kai wurin 16,000 zuwa 20. Muna fatan ka fahimce. So kaga kuma an ka duba yadda Tinubu da shi Buhari suka dinga zanga-zanga a kansa, da yadda aka yi tsarin da aka yi masa bore. To yanzu aka zo anai, kaga zai ce da talaka dama ni na zo ina yi ina ƙoƙari, kuka ce a'a, muka bar ku da shi. Ka fahimce ni? Wannan wataƙila shi ma yana da hujjarsa da zai faɗar wannan. To za ga cewa sakamakon ne 'yan Najeriya da well, ɗan jarida ne kai, kafafen yaɗa labarai ba wacce na ji ta yi na'am da sakamakon taron, saboda ya faɗa abin da ba shi ba ne a ƙasa. A ƙasa misali, ba su faɗa abin da yake faruwa a ƙasa ba na wahalar da mutane suke ji, ba su faɗi maganinsa ba.
Amma an ce a yi bayan taron an ji ra'ayoyin mahalarta taron.
Shi ne na gaya ma.
Da ra'ayin mahalarta taron aka fitar da wannan jawabi.
Shi ne abin da na gaya ma, wata yawancin da ba zo ba sun san cewa wani abu zai iya faruwa. An ka tuna lokacin Obasanjo tenuwarsa 2006 zuwa 2007, an zo an yi maganar shari'a ta yi zafi. Ina jin 2002 da 2003 da ta yi zafi, aka je da Buhari aka yi wannan taron da Shagari, aka faɗi sakamakon taro a kan shari'a, wanda ana barin gidan taron Shagari da Buhari ba haɗa kai suka yi ba, ba abin da ba ga abin da za a sanar ko aka sanar a taron bai zo daidai da addininsu ba, da yarensu da ƙabilarsu da ɓangaren da suka fito, suka barancewa taron da aka fitar. So wannan wata wanda suke ciki saboda wasu buƙatu da suke da shi, ko kuma su ma suna ganin a ci gaba da shan wahalar da ake a ƙasa shine daidai. Za a kai suna cewa wataƙila sun goyi ba a dubo IBB ko Abdulsalamu ko Gawan ko Obasanjo suna goyon bayan wannan abubuwan, za a ga cewa su a wajensu ba daidai ba ne. So za a ga cewa sakamakon taron bai dace da buƙatun talakawa.
To a ciyaman, a kan albashi yanzu da ake ta cece kuce na sanatoci, wanda Najeriya muna da sanatoci kusan guda 109. Tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya Shehu Sani ya fito ya ambaci adadin kuɗaɗen da sanatoci suke karɓa da ya haura naira miliyan 20. Amma sanatan Kano ta Kudu, wanda shi ne ci ne yanzu, ya ce kuɗaɗen da ake ba su bai kai gaba ɗayansa bai wuce naira miliyan 21 ba. Sai kuma jiya aka ji wata sanarwa daga hukumar da take raba kuɗaɗen da ake tattara na haraji da albarkatu da arzikin ƙasa, wanda MB Shehu yake shugabanta wannan hukumar, ya ce ai albashin sanata gundari ma naira 168,000 ne. Shin wannan bambance-bambance da aka samu, ta ina kake ganin 'yan Najeriya za su fahimci ina ce gaskiyar al'amarin?
Gaskiya abin shine abin da suka zaɓa suke gani, in daidai ne in ba daidai ba ne. Ai shi tsohon sanata Shehu Sani da yana cikin wanda a ƙasar nan, musamman daga lokacin IBB zuwa har Obasanjo ya sauka, akan kowa bai iya ba, sai ya zo jam'iyyar Buhari APC ya shiga zaɓe ya ci, wanda suke kokawa a gyara, shi ma sai ya bi sau ya rikide ya zama su ɗin wanda yake soka. Maganar da yake faɗa a lokacin Gudaji, Shehu Sani yana cikin wannan majalisa da Gudaji yake cewa miliyan 13 ake ba su sanatoci, na wakilai kuma miliyan 8 8. Ai ka ga bai ƙauracewa abun ba. Akwai yaran da aka ce za a ba su motoci ne ko suka ce a guda uku a majalisar wakilai, ɗaya Kaduna, ɗaya Niger, ɗaya kuma ko daga ina yake ne misali. Kaga a matsayinsa na ɗan kishin ƙasa, kishin 'yan ƙasa, sai ya ƙaurace irin wannan abubuwan. Amma bayan ya je an yi da shi, yanzu kuma yanzu zai ce wani abu da zai suka yana da matsala. Ai wannan kuɗin tabban ne. Akwai sanata daga Kano, ni na fi yarda da maganarsa. Ban yarda da wancan ɗan wane ne yake Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission, shi ma bai san, ya je ya bincika ya ga meye albashin sanatoci.
Amma ba su suke raba arzikin ƙasa ba.
A'a, ya je ya bincika, ai ma'aikata ne suke aikin. Ai ba zai kalle ne ci albashin sanata bai wuce 160,000 ba. Ne inda an kawo mun yi doka a kai na lokacin mu. Ina fatan ka fahimci.
Yana magana gundarin albashi.
Ai gundarin albashi daban. Akwai abin da ake kira gundarin albashi. Abin da ake magana gundarin albashi ya haɗa abubuwa da yawa, wanda shi ne Kawu Sumaila ya ce zai kai kusan miliyan 1 amma bai kai ba. Amma aka yanyanke su haraji, su waye su waye, sai ya koma 600,000 da wani abu. Na fi yarda da wannan. Ka fahimta wanke wa abin da ake ma'aikaci dole ka sani aka ce masa take home, to shine za su tayi da 600,000 da wani abu, shine take home bayan an yanyanke duk yanke-yanken da ake. Sannan na biyu, aka ga magana cewa bayan duk an yi wannan.
Akwai wasu buƙatunsu da ake biya musu na kimanin naira miliyan 21. Ba cikin doka yake ba. Ko da cikin doka yake, to wataƙila revenue mobilization ba ta tsara shi a haka ba. Sannan kuma sai aka tambaye shi nawa ne ke yake take home ɗin ke tafiya da shi gida, sai ya ce kamar kimanin miliyan 22 yake tafiya da su. Sai aka tambaya, to ba wasu kuma? Sai ce shi wannan dai a ƙa'ida abin da ya sani kenan. Ka sa akwai abin da za a ce a ƙa'ida shine 22. Wataƙila kuma daga wasu wuraren wanda suke zargin ya fi haka, kamar su Obasanjo, to wasu wuraren yake shigowa. To a ce misali sanata zai ɗau miliyan 22 duk wata, to ina ƙasar za ta? Ana rigima da su cewa shi wanda yake ba su shugaban ƙasa yana cewa ba zai ƙara ma'aikata ma ma'aikaci wanda ya gama sakandare ya kama aiki a ce ba a so a bashi 60,000, sai 70 ake so a bashi. So a wannan shine matsalar da mutanen ƙasa ya kamata su duba ta su gani an yi musu daidai ko ba a yi musu daidai. Misali wannan subsidy ɗin da ake faɗa, da haka 'yan majalisar tarayya da sanatoci ba za su so a dawo da tallafi ba. Ni na sani gwamnoni ba za a dawo da tallafi ba. Jihar da gwamna ake saka, jihar ake saka mata biliyan 10, yau ya kuma biliyan 18 zuwa 20 saboda an cire tallafi. Kuma hujjojin da aka bayar kenan a ba su je su ayyuka na ci gaba a ƙasa. Ɗan majalisar wataƙila kamar da guda biyu ce lokacin ba a cire subsidy ɗin ba, lokacin suna nan su a majalisar wakilai ana ba su miliyan 8 da wani abu, ana ba su miliyan 13 da wani abu, haka ya faɗa. Kaga wata cire tallafi shi ya koma daga 13 zuwa 22. Saboda haka mutanen ƙasa aikin da suke da shi ne zaɓen da suka yi shi ne yasa aka cire tallafi kuma muke cikin wannan wahala a yanzu. Ba za ka iya canza tunanin mutum ba ni akan cewa ba haka ba ne. A tunanina da 13 suke karɓa, an cire tallafi ya koma 22, saboda wancan ba ɗan Masar tarayya yake a lokacin, shi kuma sanata ne yanzu mai ci ne. Ka fahimce ni?
Ya fi sanin.
Yau kuma gwamnatin a jihohi jihar take karɓar biliyan 10, yau ya koma 18, 20. Kaga shi ma cire tallafin shi ya ƙara. To duk da ake ba su, in ka zo da ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, me suka yi a ƙasa da za a gani har za a ce an ba wasu jihohi, an ba jihohin Najeriya kan ba ta karɓi biliyan 570? An ka zo Kano ko Jigawa kusa da mu ko Katsina ko Kano, me za a nuna ma na biliyan 170 a ciki? Kuma an ce ba albashi a ciki. So kaga ba a ce wataƙila wanda suke zaɓe akwai buƙata a canza tunani wajen zaɓe.
To akwai
Ba daidai ba ne a ce wai ɗan Masar da tarayya ko sanata ana ba shi naira miliyan 20 shi ɗaya. Zai iya cewa yana da ma'aikata 10, 11 ko 12, duk albashinsu bai kai miliyan 5 ba. Da haka ka fahimce ni kuwa? So bai kai 5 ba wanda sanata yake in yana da ma'aikata kamar 10, 11, 12, to duk albashinsu, shi wanda ya faɗa ɗin irin su wannan wanda yake ba shawara kan sport ɗin nan, Yantili, irin su, to wasu albashinsu wuce miliyan 15 ba, a bai wuce miliyan 5 ba cikin miliyan 22, kaga 17. To saboda haka wannan shi ne matsalar da suke ciki da ba za su iya kare kansu. Su kuma ba san ya faɗi magana ba ya faɗarta ba ya ɗansa sai da zakara. Lokacin da aka yi rubumin baya, caye kawai duk da baki ɗayan majalisa da dattijan da yayi ya ce all are robbers, yan fashi da makami ne. Sai suka yi masa sammaci majalisar wakilai cewa suna neman sa ya kare kansa. Kafin satin ya zo magana petroleum ta su ba ta fito. Daga yin wannan abin da ya takuro su a yanzu ne suke faɗa. Shi kawun Obama ba su je wannan furucin ne faɗa. Yanzu ma wani sai ka ji ya kuma faɗa abin da wata ila yake sama da na kawun ko ƙasa da na kawo. Ai ba san ya ba wanda ya san Najeriya irinsa.
Mutumin da yawa uba yawa wannan Gawan ministan ayyuka, minister works, lokacin ana cewa kwamishina, yawa Murtala mataimaki, ya zama to shine kan babbar kujerar. Ya sauka har bayan shekara 30, duk gwamnatin da aka yi da shi ake yi, ko zai soke ta ko ya yabe ta, har kuma zuwa yau. Kuma ka duba maganin da ya faɗa na cewa ba ta la'akari da demands na mutane, gaskiya ne. Ai ko yanzu akwai buƙatun mutane suke cewa maimakon wannan tallafin da aka ce ana ba gwamnoni da 'yan majalisu ko ba maganin ayyukan da ake, a dawo mana da sun ba mu amfana. Ya ce ba zai ba, that is demand ɗinsu.
To ce ma akwai kwarmato da shi wato shugaban hukumar da ke raba arzikin ƙasa da ya ce akwai wasu hukumomi da ma'aikatu da suka haɗa da wato hukumar tattara haraji da hukumar kula da ma'adanai da hukumar man fetur da hukumar da take lura da ɓangaren sayar da man fetur ɗin da bankin ƙasa, cewa akwai kuɗaɗe da suka kai tiriliyan 3 da a waɗannan watanni kusan guda 4 suka gaza shigarwa ga gwamnatin tarayya wanda za a raba domin amfanar 'yan ƙasa. Ana irin wannan kwarmato amma ba a ga ta ya zani ba, ba kuma a ganin lokacin da hukumomin da an ce su riƙe kuɗaɗe lokacin da suke shigo da shi, kuma ba a ga hukuncin da aka yi ba. Shin a haka za a riƙa tafiya a ƙasar ke?
To ai bari in gaya ma, ina majalisar tarayya shekara 4 da ne, ni ne ciyaman na sub committee na revenues ga baki ɗaya na Najeriya. Duk kuɗaɗen da suke shiga gwamnati da wanda suke shiga direct wuciya suke zuwa consolidated revenue account na gwamnatin tarayya, da kuma wanda ake kira federation account, account ɗin haɗaka na gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi, duk a majalisa ne na kula da su. Abin da nake so in gaya ma, ba ana maganar rumbun ƙasa ba, Federal Revenue Services, rumbun haraji na ƙasa. Inda rumbun haraji na ƙasa suna aikin da ya kamata, a iya suna za a yi samun bajet na biliyan 30 a Najeriya.
Iya wurin hukumar.
Iya su, ka duba manyan kamfaninnikan ƙasar nan, ribar nawa suke ci. Ai kamar yadda IMF da World Bank kullum suke gawa na shugabannin Najeriya, kuna damuwa da yin dokoki na haraji, ba kwa damuwa da karɓar haraji, shigowa harajin. Idan Najeriya a experience ɗina na samu, in Najeriya in Federal Revenue Services haraji miliyan 10 zai shigo, da kyar miliyan 2 zuwa 3 zai shigo, saboda leakage ake samu, suna suɓuciya suna yin wani wajen. Inda muna tarewa aƙalla 50% ma ya shigo, wannan maganganun da ake ba za a yi su ba. Haka idan ka tafi harkar sai da man, su wasu lafiya kullum yana cewa ina dalolin da ake sai da man. Ai tambaya ce mai zurfi, ansa ta zurfi gare ta ita ce tambayar da kai yanzu, NNPC ina dalar da ta sai da man? Ina ta wata cewa ta shigo ba, shi ai shi ne tambayar da yake, ina dalar da ake cewa an sai da mai?
Tunda da dala ake siya.
Intellectual statement ne. Ka fahimce? Saboda haka idan an ce an sai da ganga miliyan 1 da dubu 200 ko 500,000, in ka buga an sai da ita, ɗauki dala 90, sai ka buga dala 90 so miliyan 1 da dubu 500 a yau, gobe, jibi, wane ne wannan ranakun, sai ka buga kana zaune kana bugawa. Idan ka je ka ce NNPC watan da ya wuce ga abin da aka sai da mai, su baka dalolin da suka shigo, ba zai zo daidai da in ka je wajen Central Bank ina daloli lissafin da NNPC ta shigar. Zama na majalisa shekara 4, babu ranar da za mu nemi takardu na kuɗaɗe da suka shigo a Central Bank, in sun ce mana kaza ne rumbun haraji na ƙasa ya kawo, in ka tambayi rumbun haraji na ƙasa za su ce kaza ne, wanda za in ka duba za ka ya sha bamban da wanda bankin ƙasa ya bayar da kuma wanda suka bayar. In ka ce NNPC su gaya ma, su baka takardu na nawa suka saka a bankin ƙasa, in sun baka, in ka ce bankin ƙasa ya baka ƙididdiga abin da NNPC suka shigar, ba za su zo daidai ba.
Shekara 4 na ba shekara ko lokacin da suke zuwa daidai. Shine kuma da a ce ana tsarinmu yana tafiya kashi 70 cikin 100, duk ɗan Najeriya za ka iya sai masa gidan miliyan 50 ko yau ka haifi ɗa. Kamar yadda irin su Gaddafi suka dinga kafin su yana ɗaya kusa abin da aka zubar da jininsu, saboda sun tsaya a kan cewa sai sun ba talaka ruwan sha kuma sun ba shi.
Cewa Najeriya da yawa ya ce duk ɗan Najeriya ko yau aka haifa.
Lissafin nawa muke yi?
Miliyan 200 da wani abu mutane.
Miliyan 220. Ɗauki miliyan nawa ne muna haifan miliyan nawa kullum? Eh? Buga je ka federal statistics ce kullum miliyan nawa ake haifa 'yan Najeriya. Ana bashi 500,000, bashi miliyan 1 duk ɗan Najeriya za a haifa kullum. Wanda bai kai ba 200,000 ne, 100,000 ko Kano ba za a ce ba ya wuce a ce a yau a Kano an haifi mutum 5,000 ba.
A lalle.
In ka je asibitocinmu, to in ka duba kuɗin da muka yi lissafi yanzu gwari-gwari wanda aka sai da mai kawai. In ka tafi gwari-gwari harajin kamfaninnika, duk kamfanin da a ƙa'ida ya ce ya ci 10,000, za a ce to sita kamfanin income tax 3,500 ne. To kamfani ne zai ci ribar miliyan 10 sai da ita miliyan 2 ko 3. A jami'a koya mana over invoices and invoices. Kuma waje ka taɓa zuwa kamfani ma kukan sha ba mai? Man 10,000 zai siya ya aiki da shi a wata, sai mai da shi ya sai man 200,000. Shi ne abin da ake nufi over invoices and under invoices. Ka ƙara abin da ka kashe, ka rage ribar da ka ci. In aka haɗu sai ga cewa riba ta 10,000 ya kamata a ce an ci, an dawo da ita 1,500 ko 2,000. Idan aka ce an tafi daidai, muna nan kan matsayina.